والهافين بقدره. يا مولاي يا أمير المؤمنين، يا مولاي يا أمير المؤمنين، يا مولاي يا أمير المؤمنين. هذا يوم الأحد وهو يومك وباسمك، وأنا ضيفك فيه وجارك، فأضفني يا مولاي وأجرني فإنك كريم تحب الضيافة، ومأمور منك بمنزلتك ومنزلة آل بيتك عند الله ومنزلته عندكم، وبحق ابن عمك رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليهم أجمعين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك، واغفر لي كل ذنب تعلمه مني، واغفر لي كل ذنب تحبس رزقي، واغفر لي كل ذنب ما أحاط بعلمك، وخلص مولانا زكزاكي من أيدي الظالمين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط به علمك، وعجل فرج مولانا تور يا أرحم الراحمين. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها عدد ما أحاط بعلمك، وانتقم من بخاري وبرتي وإرفاي وغندوج وكل من آذى أمة زكزاكي يا منتقم يا جبار. تحصنت بذي العزة والجبروت والملكوت، وتوكلت على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وقنا شر الردى. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة: المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة: المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاطمة: المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمة. وبحق من قلت في حقهم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Wannan Ghadir Khum ɗin jeji ne da ƙaya da duwar watsu da komai, inda za ka ga bidiyon sa har yanzu, in ka ga bidiyon wurin har yanzu za ka ga duwar watsi ne da ƙayoyi da bishiyoyi masu wahalar mu'amala a cikinsa. To tunda ba mumbari sai aka ɗora sirada sirada, Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya hau kan wannan mumbari domin ya zanto ya yi wa al'umma wata khutba ghaya fil ahammiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya gode wa Allah, ya gode wa Allah mubalaga. Sannan sai yake cewa: ayyuhan nas,
Sai ka zo ka tsaya gaba ka tare.
Ayyuhan nas,
Ba ruwanka, kai ba kamata na wani ya ɗauka.
Yushaku an ud'a fa ujib, wa inni kitab Allah wa itrati ahla baiti, wa inna al-latif al-khabir akhbarani annahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd, fanzuru kayfa takhlufuni fihima. Ya ku mutane, kowa ya saurara. Lalle an kusa kira na kuma zan amsa kira. Allah madaukakin sarki zai kira ni zuwa ga rahamarsa kuma zan amsa kiran Allah. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma tafiya ta daga gare ku, bari na duniya, ba shine akhirul mataf ba, ba shine nihayatul mataf ba. A'a, za a ci gaba da bautawa Allah. Sai ce wa inni tarikum fikum thaqalain ko athiqalain, zan bar muku wasu abubuwa masu tsada, masu kima, masu daraja, ko kuma masu nauyi, gwargwadon yadda lugha ta nuna tsakanin fataha da kisra. Littafin Allah madaukakin sarki da kuma iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsatsona. Allah madaukakin sarki ya bani labarin cewa guda biyun nan ba su rabuwa har sai sun haɗu da ni, sun same ni a tafki na. Wannan tafkin da malaman hadisi sun yi bayanin sa daki daki, an kawo hadisai masu ɗimbin yawa a kansa. Wani tafki ne mai matuƙar khutura. Malaman hadisi masu ɗimbin yawa sun kawo shi cewa za a zo A tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, annabi ce fala yuzadanna rijalun an hawdi fa aqul ala halumma ala halumma fa yuqalu li innaka la tadri ma ahdathu ba'daka ya rasulullah. A wannan tafkin za a kori wasu cewa ba za su sha ba, ba za su sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, saboda ghayyaru wa baddalu, innahum ghayyaru wa baddalu ba'daka ya rasulullah. Bayan wannan khutba ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, abinda nake so na fitar mana waɗanda so da daman gaske na ga ba a fiye kwankwasa wannan ƙofar ba, shine wasu mu'amarat, wasu kulle-kulle da aka yi ta ɗorawa tun daga wannan ranar har zuwa yau ba a fasa ba. Har zuwa yau al'amarin nan na Gadir ana so sai an ɓarar da maganar. Kuma irin waɗannan mutanen ya zanto Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi taka tsantsan a kansu, wadda kafin isar da wannan saƙon sai da aya ta sauka ta ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Ya kai annabi, dan baka faɗe shi ba yau, to duk saƙonnin da aka saka ka faɗa baka faɗa ba, baka isar ba. Kenan dukkanin abin da Allah maɗaukakin sarki ya aiko annabi ya zo ya faɗa wa mutane a wannan duniyar akan sallah ne da azumin mutane da zakkarsu da kumusunsu da komai da komai yana da alaƙa da abin da annabi zai faɗa a wannan ranar. Ta yadda idan annabi bai faɗi wannan abin ba, to sauran abubuwan ma saƙon bai isa ba, saboda wannan abin shine mahabba, wuri da ya tattaro komai da komai, wanda in ya rushe komai ya rushe nan. Dukkanin addini na musulunci in dai babu wulayar amirul mu'minin ya zanto wasan yara. Dan wannan aka ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar abin da aka ce ka isar na al'amarin wulayar amirul mu'minina. In ko baka isar da wannan saƙon ba yau a wannan wuri, to dukkanin saƙonni na dukkanin al'amuran addini ba su isa ba ga mutane. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Duk abin da za su faɗa su faɗa, kai dai ka isar. Allah ya isar ma, ya fi ƙarfin su. Fa sayakfikahumullah. Ka faɗa. Sai ku Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya fito ya faɗa mutane wannan huɗu da na karanto mana cewa ga fa abin da ke wa ajril haqqa ma'ahu haythu da'a. Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali. Allah ka taimaki wanda ya taimaka wa Ali. Allah ka taɓar da wanda ya yi ƙoƙarin taɓe da Ali. Allah ka sa gaskiya ta juya tare da Ali duk inda yake. Look, mu duba wata latifa lugawiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba ta yace musu Allah ka sa duk inda gaskiya take Ali ya bi ta ba. Wa ajril haqqa ma'ahu haythu da. Allah ka sa gaskiya ta juya tare da Ali duk inda ya juya. Ba Allah ka sa Ali ya bi gaskiya ba tare da cewa gaskiya yake bi, a'a, dan a nuna mubalaga cewa addu'a mubalaga cewa lalle duk inda Ali bin Abi Talib yake salamullahi alaihi yana tare da gaskiya, duk inda baya nan gaskiya ba ta. To fa wannan abu bai yi wa mutane, wasu daga cikin mutane daɗi ba, wasu kuma abin ya faranta musu. Tun daga nan aka fara kuskus ana tattaunawa, abin bai daɗi ba, kowa kuma ya kama gabansa an tafi. Bayan kuskus kafin wasa jaridu duk sun isa jazirar Arabiya cewa ga fa abin da annabi ya ce.
Madina ana isa ta ɗauki ɗumi cewa lalle yau annabi ga abin da ya. Wasu sun yi farin ciki kuma wasu kuma abin bai yi musu ba. Yaya za a yi wannan al'amari ya kasance? Tun daga nan, daga wannan rana har yau ana ƙoƙarin karkatar da mutane ko kuma karkatar da tunanin mutane daga abin da mabani na ranar Gadir. Wani mutum sai ya taso a daga Allah ne. Sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce masa lalle wannan abu da na faɗa Allah madaukakin sarki shine ya sa ni na faɗa. Tunda dama Allah ya wanke shi babbab ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Babu yadda za a yi farcinsa da gyangyaɗinsa da farcensa ya zanto ya faɗa abin da ba daga Allah ba. Sun manta da wannan saboda dama sun shirya sai sun yi wannan abu. Daga Allah ne sai ce to ya umu, idan har wannan abu waɗanda suka ga wannan abin da ya faru ba su daddara ba, waɗanda a zuciyarsu ko a zukatansu akwai wannan cutar cewa ba su gamsu da abin da annabi ya yi ba, ba su daddara ba, sun ga halakakke a gabansu. Sai da aka ci gaba da yi, an ci gaba da wannan al'amari har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana kwance rashin lafiyar da daga ita bai tashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya sake bin wata hanya ta dabara, yana kwance sai ya shirya jaishi Usama. Ma adraka ma jaishi Usama. Jaishi Usama ibn Zaid. Wani wanda manzon Allah yake sai da irin su suka ce ka dora mana yaro a matsayin jagora. Wannan wanda ya faɗi wannan maganar bayan shekaru wajen 20 sai yake ce wani sahabi, ai abin da ya sa ba mu yarda da abin da annabi ya yi ba, lokacin kada ya karkata annabi saboda yaro ne. Suka ce ai yaro ne, a za mu ƙyale shi yaro. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zai koma zuwa ga rahamar Allah, lokaci yayi, kuma wannan rashin lafiyar ba a lalle ne tashi ba. Sai suka ce ba yanzu annabi ba lafiya ba tashi bar gari. Annabi shi duk da haka mu guje. Ya Rasulullah, ai mun ga cikin naka yayi nauyi, kuma jiki yayi nauyi, ba kama masa manzon Allah ya ce to mu guje. Ni na sare bidiyo na ban samu na ɗebo shi an dawo da shi gida bara mu je mu ya ba da uzuri ba zai je aiki ba. Ni ma wallahi wani aiki ne muka ɗauko ranar da
Mutum kamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana halin rashin lafiya ta ajali da zai koma ga Allah madaukakin sarki. Yana yin wasiki ɗaki a cikin makil da mutane. Ya faɗi abubuwa guda uku kacal ba dubu ba. Wai an haddace guda biyu amma ta ukun an manta. Saboda ne daga cikin dabaibayi shi ma wannan daga cikin dabaibayi da ake sawa ranar Gadir cewa kada ta kai labari. Sai an kare ta an shafe ita. Kar a bar Gadir ta kai labari. Ana nan irin wannan dabaibayen da ake sanyawa ranar Gadir a cikin sahabban Annabi ba da nisa ba, ba da nisa ba.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ranar Gadir a Ghadir Khumm a ranar 18 ga wannan wata, 18 ga watan Zulhijja ya faɗi wannan magana. Akwai Anas bin Malik ya yi shiru. Za ka ce kai Anas, kai baka ji ba, kai baka ji ba, saboda Anas shine ake ce masa khadimu Rasulillah. Shekara 10 yana yawan annabi hidima, ko mai shi annabi a ranar shi ma sai ce wallahi ko na ji ma sai shiru. Sai khalifan manzon Allah sai ya masa addu'a. A take Imam Ali ya addu'a a take. Kana tunanin abin ya tsaya, waɗannan abubuwan da suka faru wasu sun haƙura, to ba su haƙura ba. Ana ta tafiya, kowa yana bakin ƙoƙarinsa, wasu Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Za ka ga aya ga ta a gaban ka, amma sai ka yi ƙoƙarin fanɗarewa, sai ka kauce daga wancan abin wanda dama bai ma daɗi ba. Aka karkato, in na ce mana waƙi'a irin ta Siffin, ka gangara ka tafi waƙi'a ta Jamal, ka gangara ka tafi Karbala, dukkaninsu suna da alaƙa ne da ranar Gadir. Duk ana so sai an tunturar da Gadir. Allah maɗaukakin sarki kuma wa ya aba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikun. Dukkaninsu sarƙa su a ƙulle take da ranar Gadir, cewa kada dai a yadda Ali ne ya cancanta a ɓarar da wannan magana, a nuna wasu ne suka ai Allah ya ce kaza. Wani lokacin tana aka dinga ba da ma'anoni daban-daban daban-daban daban. Hatta shi hadisin da annabi ya faɗa musu ce man kuntu maulahu, sai malamai suke cewa me maula, kalimatu maula me take nufi? Ai wani lokacin kalimatu maula tana nufin as-sadiq, aboki. Wani lokacin tana nufin alhabib, masoyi, dan Allah dan annabi, mutum mai nutsuwa da hankali. Manzon Allah zai tara waɗannan ɗimbin jama'ar a garjin rana, a cikin ƙaya da sabaru da duwar watsi, ba shara aure. Tsakar rana manzon Allah zai tara mutane ya ce musu wanda duk ni abokinsa ne, to Ali ma abokinsa ne. Kawai zan ya ce musu wanda na zanto abokinsa, Ali ma abokinsa ne. Zai tara sai ya ce musu wanda ni masoyinsa ne, Ali ma masoyinsa ne. Tun da hankali ya ga waɗannan ma'anonin, to ma'anar da suka yi dole ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Dole ma'anar da suka yi shine wanda ne a shugabansa ne, to Ali shugabansa ne daga yau har ranar kiyama. Aka samu wasu ai to mun yadda da wannan hadisin, kamar su Ibn Taymiyyah al-Harrani da ya zo sai ke cewa ai hadisin ma bai inganta. Wannan hadisin da ya zo wanda mutum sahabi 110, wasu ma suna cewa sama da 110 sun ruwaito shi, sai ya ɗauki wata riwaya guda ɗaya ta wani mutum, sai yake cewa ai shi wannan mutumin kaza kaza, saboda haka hadisin bai inganta ba. Tare da cewa duk malaman hadisin duniya sun yi ittifaqi, tun da kwa iyayen gidansa sun yi, shi kuma ya sha romansu. Yawwa, ya karɓi abin hannunsu, tun da ya karɓi abin hannunsu, ya ci abin hannunsu. Ka san idan ido ya ci, idan baki ya ci sai ido ya ji kunya ko? To tun da ya ci kayan daɗi na iyayen gidansa, sai yake ƙoƙarin ba su kariya. Kuma abun kunya, yana ƙoƙarin kare wasu tsinannun mutane da manzon Allah ya tsine musu tun a rayuwarsu, ya tsine musu albarka. Su ne ake ƙoƙarin karewa tunda sun yi gaba da Ali, har sun yaƙi Ali. Sai ake ƙoƙarin kare su, a lulluɓe su, a ce musu ma radiyallahu anhu, a nuna ma Allah ya yarda da su. Irin wannan mu'amarat idan muka duba da irin dabaibayi da tsawon tarihi tun lokacin da manzon Allah ya fara faɗar wannan hadisin har zuwa kwanciyarsa. Malami daga cikin manyan malaman Najeriya na Ahlus Sunna wal Jama'a, daga cikin malaman sufaye, wata rana yana tare da almajiransa sai yake ambatan halifofi, ko kuma yake ambatan mutanen da suka yi mulki bayan annabi. Alhali a majalisin nasa da wani ɗansa ko kuma da 'ya'yansa abun da almajiransa, ya ambaci na farko, ya ambaci na biyu, ya ambaci na uku, sai ya shiru. Ashe shi su hira da yake musu, yana musu hirar wasu masu mulki ne. Ka ambaci wane, ka ambaci wane, na ɗaya da na biyu da na uku, kuma sai ka bari. Allah ya gafarta malam, ban ji ka ambaci Ali ba. Malamin nan ya tsufa, girma ya same shi, girma ya same shi a lokacin, amma Saboda soyayyar Imam Ali da take zuciyarsa, ya daddafa ya tashi a tsaye ya riƙe sandarsa ya ce Ali ambatanka ibada. Sai Ali ambatanka ibada. Sai ce ai shi ne halifar annabi, su mulki suka yi ba halifofi ba ne. Su mulki suka yi ba halifofi ba ne, ba halifanci suka yi. Kaga wannan malamin yana da wannan nazariyar a zuciyarsa, yana riƙe da ita, kuma wannan ɗaya daga cikin ƴaƴansa malamai shi ne ya fito ya sarraha wannan shi a gaban sa kai. Ce Ali ambatan ka ibada a malam ne, kuma mutane duk sun ji cewa Najeriya shi fa halifan annabi abunsa Ali ne, amma saura da suka yi kafin sa mulki suka yi daga cikin mulki, ya jami'in mulki, mulkoki ko mulkuna masu language, su mulki suka yi ba khalifanci ba, amma khalifanci Ali ne khalifa, saboda ittifaqan akwai nusus da suka nuna Ali ne khalifa, inda manzo Allah ke cewa khalifati min ba'd. To duk lokacin da za a ambaci Imam, za mu dinga ambatansa da tabarrukan wa ibadatu, domin duk lokacin da ka ambace shi kai a kanka a zuciyarka a matsayinka na masoyi, za ka ji wani daɗi ya shige ka saboda an ambaci masoyin. Saboda haka inda za mu kwana a nan ana ambatan Ali Ali Ali, ba wanda zai so ya tashi saboda ya gaji. Amma a koda yaushe wani abu muhimmi shine idan mun so Ali, mun kaunace shi, babban wajibi da ya hau kafaɗinmu ko wuyayenmu shine ya zanto mun tashi a tsaye tsayin daka wajen masala Ali bin Abi Talib cikin ayyukanmu. Da ɗaruruwa Imam Ali ya je wani kogi ya ga ruwa, sai ce cewa kai, da da kayan aiki da na fitar muku wuta daga cikin wannan ruwa. Ilimin Imam Ali ya gano cewa ashe ana iya fitar da wuta, yanzu ga wutar nefa tana fita daga ruwa. Wuta daga ruwa ce da na fitar muku da wuta daga wannan ruwa. Kaga daga cikin khasiyya ta Amirul Mu'minin akwai ilimi. Akan haka yayin da muke tuna irin wannan ranar tasa mai albarka, masoya da mabiya dole ne zanto mun siffatu da siffarsa ta ilimi, ya zanto mun mai da hankali. Alaihi wa alihi yakan yi masa laƙabi da Abu Turab, duk da cewa su akwai malamai da suke ganin suna da wata turjiya dangane da wannan laƙabin, amma da al-mashhur cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi ya kira shi Abu Turab saboda me? Saboda yawan ibada, yawan sujada. Goshin Imam da ƙasa sun yi sabo, ƙawaye ne wanda ba sa rabuwa goshinsa da ƙasa, saboda ya ƙanƙan da kai ga Ubangiji ya bauta masa. Duk wani abidi da kake ji ana faɗa zuwa ga Imam Ali zai tike. Idan wani sufi yana ji da shi sufi ne wajen ibada da kaucewa duniya da fandare masa, in ka bi shi sako-sako kala libe shi, ƙarshensa zuwa ga ƙaramin nukuɗa, ƙaramin ɗigo daga cikin ayoyin Imam Ali a nan zai ci. Za ka same shi ya ƙare ya narke bai kai ya kawo ba cikin al'amuran ibadar Imam Ali. Babu wata fadila, babu wani abin kirki, abin ayaba, abin san alasan barka da wani zai yi a wannan duniyar face daga Imam Ali. Abdullahi bin Abbas yake cewa duk wata aya da kaji an yi umarni da kyakkyawan aiki, ya ayyuhal ladzina amanu, Ya ayyuhal ladina amanu, in ka ji ta to Imam Ali ne ya fara, sannan aka kira mutane su koya. Wannan hadisi ne ingantacce mai kyau. Malaman ahli suna son ga sai yan uwa maza da mata murna da haɗuwar mu a irin wannan bagire mai albarka, da kuma tuntuna irin waɗannan zantuttuka masu daɗi masu sa farin ciki a irin wannan yanayi da muka samu kanmu. Ina taya mu murna, ina cewa alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amiril mu'minin wal a'immati min ba'dihi alaihim salam. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa zukatanmu akan soyayyar manzo da iyalan gidansa. Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa zukatanmu akan riko da wannan igiya ta Imam Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi tahirin.